Ganyen kargo lingaɓin da bai buɗe baki ba, makiyaya, maharba, mafarauta in suka shiga daji suna tsigarsa, suna sawa a bakinsu, suna taunawa, suna ci. Duk inda suka haɗu da maciji bai iya buɗe baki ballantana ya sare su. Abu na biyu, shi ganyen tsakanin ƙananan da manyan in aka tsinko su aka niƙe su, in dai matsala ne na stoma, ciwon ciki, ƙurajen ciki, macijin ciki, kumburin ciki, rashin iya riƙe alwala, basir, za a iya samun waraka. Ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. Yawarsa shine sassaƙensa, shi ake nannaɗe shi a jiƙa wa masu ciki idan sun haihu, ba ruwansu da wanka don kada hawan jini ya tashi. In dai za a jiƙa musu shi ko a tafasa shi a dinga dafa musu da ƙafa ta sa ko ƙafar raguna suna sha da roman, to Allah ya da mace za ta koma, wato wacce ta haihu a lokacin 40 ɗinta za ka same ta ta koma dimdim da ita, ƙosasshiya, lafiyayya, mai ƙarfi a jikinta. Duk sakwafkwaf ɗin da ike jikinta, yawar kargo za ta mai da jikinta, kuma ana iya jika shi ta dinga shan ruwan. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, iliminsa yana da yawa. Salamu alaikum warahmatullahi.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi barakatu. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balansin hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikin.